Wato karnin nan da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, wannan fa wanda manzo Allah ya tsarkake shi ce shi ya fi alkhairi. To mu yanzu karni nawa muka biyo bayan sa, amma yanzu sai ka ji wani ya dage ya je ya aure. Kuma mafiya yawan su wallahi masu zuwa su auro nasaraniya ɗin nan ko kuma majusiya din, afwan, ko yahudiya din, yawanci rinjaye suke a kansu. Kuma ma yawancin su ba su ma da addini, wani bai san ma ya zai yi addinin sa ba, ya je ya auro wato kirista ko ya auro wato ba Yahuda, ya kake gani? Kwama cala ke. Kun gani bai ma san ya zai shi ya jawo ta.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، عادتنا بضع رسالات تحمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna karewa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wato 18 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Ba don komai ba sai don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka saba gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wato masallaci na cikin kan na jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Wannan darasi kuma shine darasinmu na 58 a cikin suratul Baqara, kuma shine darasi na 56. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci, kuma ina ga wannan shine darasinmu na ƙarshe a wannan shekara. Daga wannan karatu muna ganin sai kuma bayan azumi in Allah ya yarda, domin yau 18 ga watan wato Sha'aban, idan muka ce za mu dawo kamar mun matse, zai kai kusan 25 ga wata ko 26. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta, ya ba mu ikon karantawa daidai da aiki da shi, ya kuma sanya mana gabaki ɗayanmu a cikin mizan hasanat, ya kuma isa ya kai mu zuwa ga wato wannan wata mai albarka da muke fuskanta, ya ba mu ikon aiki a cikinsa. Alaramma, idan ba ka manta ba, wato a wancan sati, ko in ce idan ba a mantar da kai ba, domin shaiɗan shi yake mantar da ayyuka na alkhairi, ko ba haka ba? A wancan sati mun tsaya a ƙarshen aya ta 200 wato da 20 daidai ko? Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 221 cikin suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tankihu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na'am, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran wato muminai musulmai da cewa wala tankihul mushrikati, kada ku auri mataye mushrikai. In dai kai musulmi ne, wato bai halatta ka auri mace mushrika ba. Kun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ya hana. Yace hatta yu'minna, sai har sun yi imani, kenan sun bar shirka sun koma mai zuwa ga musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala amatun mu'minatun, baiwa mumina wacce ba ya ba, kun gane ko? Baiwa mumina wacce ba ya ba, khairun min mushrikatin, ita ta fa alkhairi ga wato mushrika wacce take ya. Kun gane ko? Walau a'jabatkum, ko da wannan mushrika ta burge ku, wato ko da ta burge ku wajen kyawanta, ko da ta burge ku wajen dukiyarta, ko da ta burge ku wajen matsayinta, nasabarta, to wannan wato muminat to ta fita saboda imaninta. Allah subhanahu wataala sai ya karkato kuma kan waliyai masu auren. Yanzu kuma za an hana ku auri ne mushrika, to nan kuma sai Allah ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aurau da ƴaƴanku mata musulmai muminai ga mushrikai maza. Amma a nan ba mushrikai kawai ba, duk wani nau'i na kafirai. Mun gane ko? Za mu zo mu tafsir. Allah ya ce to kada ku aurar suwa kenan. Anan ana magana da waliyai daga kan iyaye, duk wani wanda yake jibintar lamari na wata ƴa wanda zai ba da ta ga zuwa ga wani, to Allah ya ne masa gargaɗi, yana hani na musamman daga gurin Allah, kada ku aurar da ƴaƴayenku zuwa ga mazaje waɗanda suke kafirai. Kun gane ko? Allah ya ce hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa mumini khairun, shi yafi zama alkhairi mun mushrikin, daga wanda yake mushriki ko da ɗa ne shi. Kun gane ko? Walau a'jabakum, ko da wannan mushriki ya burge ku ta wajen kyawun halitta, ko ta wajen dukiya, ko ta wajen nasaba, ko ta wajen matsayi. Kun gane ko? To ko da ya burge ku, wato mumini wanda yake bawa ya fi wannan wato kafiri wanda yake ba musulmi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika yad'una ila an-nar, su wa'annan mushrikai da kafirai suna kiran ku ne zuwa wato ga hanya ta wuta, wato hanya ta saban Allah wacce ita ce za ta zamto sababi zuwa ga wato shiga wutar. Kenan ko da ba su ce ku taho mu tafi wuta ba, a'a za su ce to ku taho mu aikata barna, ko ba haka ba? Za su kira ku duk wani abin da yake saban Allah ne, wato su janyo ku ku aikata shi domin ya sabbaba muku shiga wuta. Shi yasa Allah yake gargaɗa ku wato dangane da su, yake cewa ku yi saunar su, domin su suna kiran ku zuwa ga wuta ne. Wallahu yad'u ila aljannati, amma Allah yana kiran ku zuwa ga hanya ta aljanna. Allah yana kiran ku zuwa ga abin da za ku aikata don ku samu aljanna. Kai tsaye Allah yana kiran ku zuwa ga aljanna. Kun gane ko? Kaga muƙabala kenan. Su kafirai suna kiran ku zuwa ga hanyar wuta. Shi ko Allah subhanahu wataala yana kiran ku zuwa ga me? Hanya Ta aljanna. Wal maghfira, kuma yana kiran ku zuwa ga ku zo ku nemi wato hanya ta gafara, ta samun tuba. Kun gane ko? Wadda Allah zai gafarta muku da ita bi iznihi, da izininsa. Idan sai wanda Allah ya yi wa tawfiq yake samu neman gafara ta Ubangiji, ya samu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya mana tawfiq. Wa yubayyinu ayatihi, Allah yana bayyana muku ayoyinsa ta hanyar yi muku bayani filla filla don ku gane. Oh, shi yasa ya ce wa yubayyinu ayatihi, Allah yana bayyana muku ayoyinsa, ko kuma wa yubayyinu ayatihi linnas, Allah yana bayyana muku ayoyi, ko kuma Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane. Anan mutane gabaki ɗaya sun shiga ciki, hatta da kafirai sun shiga cikin wannan, domin Allah bai bar su a cikin duhu ba. Domin kalmar nas idan ta zo a Ƙur'ani tana da ɗaukan ma'anoni da yawa, ko ba haka ba? Wani zubin tana ɗaukan mutum ɗaya. Alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Annas na farko mutum ɗaya ne. Annas na biyu su ake nufi? Muminai. Alladhina qala lahumun nas innan nasa. Kun gane ko? Annas na farko, afwan, kafiri guda. Annas na biyu kafirai. Yace innan nasa qad jama'u lakum, yana nufin kafirai, wato su Abdullahi bin su abin nan, ya sunan shi, Abu Sufyan, kafin ya musulunta lokacin yaƙin Uhud, dan ya tsorata su cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Kenan amma bai ƙara wa muminai komai ba sai imani, tsoratarwa. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce wato mun koma zuwa ga Allah, mun riƙi Allah wato abin dogaro. Sannan kalma annas, wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufa. Kaga a nan me nan mu'mina ake nufi annas. Mun gane ko? In nan ce da su su yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, ana nufin muminai. Sai ce anu'minu kama amana sufaha. Mun gane ko? Amma wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Nan su wane ne wa minan nasi man yu'min? Munafikai. Wa minan nasi man yu'minu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Kaga nan ka munafikai ne. Kenan sai ka hankalta da kuma maganganun malamai. Munafikai ne suke cewa amanna billahi, amma sai Allah ya karyata su da baki ne, wa ma hum bimu'minin. Kun gane ko? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Nan dukkanin mutane ake kira kamar yadda yake a nan. Kun gane ko? Wa yubayyinu ayatihi lin-nas. Kenan zaka tsaya ka hankalta annas da wa ake nufi. Kun gane ko? Wa yubayyinu ayatihi lin-nas, Allah yana bayyana ayoyinsa ga mutane gabaki ɗaya, muminai da kafirai. Muminai ya ƙara musu mai imani, kafirai fa sai su ƙara bijirewa saboda ba su da rabu. Allah ya ce la'allahum yatazakkarun, dan su wato wa'azantu, su yi tintintini cikin ayoyin Allah. Kun gane ko? Ya zamto waɗannan wa'azi da bayyana ayoyin da Allah subhanahu wata'ala yake musu ya amfanar da su, ai dan su yi tintintini cikin wa'azin da Allah subhanahu wata'ala, dan su ɗau wa'azi, shine la'allahum yatazakkarun, wato dan su yi tunani, su yi tintintini, su ɗau izina cikin abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu, yake yi musu na bayyana musu ayoyinsa. A wannan aya wato tana da abubuwa da yawa, za mu ɗan taɓa wasu daga ciki saboda yau ranar ƙarshe ce kuma akwai tambayoyi ina. A farko dai zan karanto mana kaɗan da abin da Imam Ibn Kathir ya, ko kuma kafin mu je abin da Ibn Kathir ya faɗa, za mu ƙara bin ayoyi, ko mu ce za mu ƙara bin kalmomi na ayoyi. Da Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mataye mushrikai, kun gane ko, har sai sun yi imani.
To a nan malamai sun yi magana, domin wannan aya ta cikin suratul Baqara, akwai aya ta cikin suratul Ma'ida da Allah subhanahu wataala yake cewa wal muhsanati minal mu'minati wal muhsanati minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Ko ba haka ba? Muhsinina ghayra musafihin. Allah yana faɗa a cikin suratul Ma'ida cewa Allah ya halatta wa muminai muhsinai, wato mazaje suna iya, mazaje musulmai suna iya auren mataye muminai daga, wato kuma suna iya auren mataye daga cikin ahlul kitabi waɗanda suke kamammu ba sa zina, kun gane ko? Suna iya auren su, Allah ya halatta musu. To kuma ga wannan aya ta ce kada ku auri mataye mushrikai. Sai malamai suka ce shin su ahlul kitab ba mushrikai ba ne? To daga cikin malamai wasu suka ce wannan aya mansuka ce, aya ta cikin suratul Baqara ta shafe wato aya ta cikin suratul Ma'ida. Kun gane ko? Amma waɗanda suka faɗi wannan maganar kaɗan ne daga cikin malamai. Kun gane ko? Sannan kuma idan ka duba ƙiyasi, kafin ka ce aya kaza ta shafe aya kaza, dole sai ka bi wacce ce ta fara sauka, wacce ce kuma ta zuwa ƙarshe. Dole wacce ta zuwa ƙarshe ta za ta shafe wacce ta zuwa farko, ko ba haka ba? To aya kuma ta cikin suratul Ma'ida ita ce ta fara zuwa kafin ta cikin suratul Baqara. Haka kenan in ma shafe wacce ta Ma'ida ita ce za ta shafe. To duka babu wata aya da ta shafe wata, duka suna aiki, wato kamar yadda bayani zai zo ya abin nan. Kadai dai abin da zan kawo, malamai sun yi bayani. Ahlul kitabi wasu sun ce mushrikai ne, kamar yadda malamai suka ce duk wani kafiri mushriki ne. Kun gane ko? Domin ƙarshe dai yana bautata ma abin da Allah subhanahu wataala bai yarda da bautata masa ba. Kaga a nan shirka. Musamman mun ɗauki kiristoci suna bautata ma Annabi Isa alaihi salam, kaga a nan shirka ta bayyana. Wa qalat yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Kaga nasara sun bautata ma Annabi Isa alaihi salam, su kuma wato Yahudawa sun bautata ma Annabi Zubair, ko ba ka Uzair afwan. To kaga dukan su wannan shirka ce, kenan su ma mushrikai ne. To yanzu ya zani? Kuma aya can ta ce wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Ya za mu haɗa ayoyin ne aiki? Kun gane ko? Sannan sai malaman da suka ce a'a, ahlul kitab yahudu da nasara ba mushrikai ba ne ba, suka ce saboda Allah ya ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina. Kaga an ce min ahlil kitab, kaga nan yahudu da nasara, sai kuma aka kawo afafi wal mushrikin, kenan da duka ɗaya ne ba za a kawo afafi, kun gane ko, a kawo mughayara ba, da duka sai a ƙyale dukan su mushrikai ne, amma Allah ya bambanta su, kun gane ko? To da nan ne malamai suka ce, sai wani babban malami yayi bayani yake cewa abin da za mu ɗauka, Yahudi da Nasara wato ba al'asali cikin addininsu ba mushrikai ba ne ba, shirka shigowa ta cikin addininsu, kun gane ko? Shi yasa za a duba asali, suna da abin da suka riƙa suke bautata ma Allah da shi. Kenan asali babu shirka a cikin addininsu, shigowa ta yi. Amma al-mushrikin ko mushrikun, su asalin addinin shine bautar gumaka. Kun gane ko? Shi yasa za mu zo mu karanta a cikin ahkam, za mu ji yadda malamai suka yi nan, na kawo mana kamar shimfiɗa. Kun gane ko? To Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku auri mataye mushrikai har sai sun imani. Kun gane ko? Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin. Baiwa mu'mina. Kun gane ko? Ita ta fa alkhairi ku aure ta da ku auri wato kafira mushrika wacce take bautar gumaka, ko da ta burge ku wajen kyawunta da sauransu. Shi yasa idan ku koma suratul Nisa'i, Allah yana bayani dangane da wato Mazaje da hukunce-hukunce na aure, sai Allah subhanahu wataala yake nuna ko idan mutum ya matsu yana son aure, bai da kuɗin da zai aure, kun gane ko, ya auri wacce take ya, sai Allah yake cewa to ko da baiwa ce mutum yana iya ya aure ta don ya kare mutuncinsa kada ya afka zina. Kun gane ko? Aga duka wannan yana nuna cewa musulunci ya zo don ya kare mutuncin, wato ya kare mutuncin al'umma, wato kada su faɗa cikin zina su zub da ƙimarsu, su janyo wato wani ɗa wanda yake ba na halal ba. Kun gane ko? Don a kare tsatso, a kare mutunci. Sannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku auri mataye mushrikai har sai sun yi imani. Kun gane ko? Kenan wannan yana nuna cewa ita waccan aya da muka karanto ta cikin suratul ma'ida, wal muhsanatu min alladhina utul kitab, shin wannan yana nuna maka kuma ka je kawai dan an ce ya halatta ka auri kirista ko abin nan ba Yahuda, kawai ka je ka kama neman aure, ka je ka tafi neman auren ba Yahuda ko ba nasari? A ba aya tana nuna ka tashi ka tafi, sai in ta kama ne.
Na'am.
Halacci ba yana nufa ka je ka niƙi gari ka tafi neman kirista da bayahudiya ba. Ga mu da mataye musulmai afdal, kamar yadda za mu zo mu karanta, Abdullahi Umar da Abdullahi ɗan Umar sun tsananta wajen ma su suna kore ma gaba ɗaya ma kada a aura, ba don komai ba sai don maslaha, ba wai don su saba ma aya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma kada a aura suwa. Kun gane ko? Bayan an ce kada a aura, tunda mace ba ta wato shiga gaba ta aurar da kanta, aurar da ita ake. Ko da ɗanta ne ya aurar da ita, ita dai ba ta zuwa ta ce ita ga ta ta ba da kanta. In ba mazhaba ta abin nan ba, Ahnaf, Abu Hanifa, su ne mace take iya ba da kanta, irin su yankin ƙasar Turkiya, za ka ga mace budurwa a zo ita ce za ta, kin yarda kin za ki aura, ita take karɓa aurenta, ita take ba da kanta. Amma dai sun saba wa jumhur, daga cikin sharaɗi na aure ya zamto mace tana da waliyi, wato da za ta, wato da zai ba da ta ko da ɗanta ne kuwa ya aurar da ita, don mun walicin mata ya fi na uba, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wato ko da yaushe ita mace a samu waliyin da zai ba da ta shine yafi. To kaga aka yi gargaɗi saboda akwai iyaye kwaɗayayyu ko waliyai kwaɗayayyu wanda zai ga abin duniya ba ruwan shi ya ba da ƴarsa, kuma ba don komai ba maslaha ce, domin idan mace ta auri kafiri to shine yake da iko a kanta, yana iya maida ta ruwa. Kun gane ko? Ya maida ta kirista, ta zamto ya raba ta da addininta, ko kuma ya dinga cin mutuncin addinin nata. Kun gane ko? Duk da za mu zo mas'alar da su kafirai suna ganin kamar rashin adalci ne, an ce su a aure nasu amma kuma su ba a ba su damar su aura na musulmi ba. Akwai hujjojin da malamai suka ba su da tambayoyi da za su biyo baya. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wato bawa wanda yake mumini shi ya fi zama alkhairi, ko da ya wato wancan mushriki shi ya burge ku, ku waliyan ya wacce za ku, wanda za ku aurar da ɗiya, to ko da wato mushriki ya burge ku, bawa mumini shine yafi alkhairi. Kuma Allah ya bayyana cewa su kafiran nan suna kiran ku zuwa ga hanyar da za ku ta kai ku zuwa ga wuta ne, shi ko Allah yana kiran ku zuwa ga hanya ta aljanna wacce za ta kai ku aljanna da gafara da izininsa, yana shiryar da wanda ya so. Kun gane ko? Sannan kuma yana bayyana muku ayoyinsa don ku gane daidai, ku gane abin da yake ba daidai ba. Kenan duk wanda ya ɓace, wato shi ya ɓatar da kansa, saboda Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kun gane ko?
Na'am.
Shi yasa ma ya ce linnasi la'allahum yatazakkarun. Kenan la'alla a haƙƙin Allah tabbas take ne. Idan har kuka bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya muku wa'azi da shi, to za ku samu me? Eh, za ku samu wa'aztuwa. Kun gane ko? Ai la'allahum yatazakkar, ai la'allahum ya'izun.
Su samu wa'azi, su wa'azantu, su bayi su yi tintintini cikin ayoyin Allah kuma su karɓi wa'azi da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu. To bari mu ƙyale haka, sai mu shiga cikin mu ga abin da Ibn Kathir ya faɗa a taƙaice dangane da wannan aya, sai mu kuma koma a haka. Malam bayan ya kawo aya yake cewa hadha tahrimun min Allah azza wa jal ala almu'minin. Wannan haramci ne daga gurin Allah Maɗaukaki da yayi a bisa mu'minai an yatazawwaju mushrikat min ubadatil awthan, cewa kada wato musulmai su sake su auri mataye mushrikai masu bautan gumaka. Kun gane ko? Thumma in kana umumuha muradan wa annahu yadkhulu fiha kullu mushrikatin min kitabiyyatin wa wathaniyatin. Idan ayan ma ta zo a game tana nufin dukkanin wata mushrika koda tana da addini na cewa ita Kirista ce ko kuma Bayahuda ce, amma kuma ana samunta tana bauta, tana yin bautar gumaka, tana shirka, ita ma za ta shiga ciki. In dai aka gano daman ga ta kuma ta ware wasu gumaka, kamar yadda a cikin waɗanda suke cewa musulmai ne ana samun mushrikai, ko ba haka ba? To su ma a ciki ana iya samun wanda sun saba a gansu ƙiri-ƙiri ga su suna shirkar su, to kaga su ma sun shiga ciki. In ji malam ya ce ko da ya kasance umumi ne, ko da ta kasance kitabiya, wato wacce take cewa ita tana riƙo da littafi, ita ba Yahuda ce ko ba Nasara ce, amma kuma ga ta mushrika tana shirka ta hanyar bautar gumaka, to wannan sai ce amma faqad khassa min zalika nisa'u ahli alkitabi qawlihi, haƙiƙa an keɓance mataye na Ahlul kitabi da faɗin Allah subhanahu wata'ala wal muhsanatu minal mu'minat, wato wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna. Allah ya halatta muku wato kamammu daga cikin mata na muminai da kuma kamammu daga cikin mata wato na ahlul kitab, ba yahudiya ko ba nasariya. Kun gane ko? Amma da sharadi idza ataytumuhunna, idan kun ba su me ujurahunna. Me ujurahunna shine sadakin su. Kun gane ko? Kenan dora aure sai da sadaki. Sai Allah ya ce muhsinina ghaira musafihin, kamammu ba masu zinace zinace ba, ba wanda suke fita suna yin yawon banza ba, ba sa iya tsare mutuncinsu. To kaga wannan aya, inji mala ya ce istasna min zalika nisa'u ahli kitab. Ayan nan ta cikin suratul ma'ida ta keɓance ba dukkanin kafirai mata ba, kenan ta keɓance banda ahlul kitab wacce take ba yahudiya ko ba nasari, amma a babin halacci, ba wai ana umartar ka ka tashi ka je ka auri, wato kawai ka je ka bai ƴaƴan musulmai ga mu da mata da yawa, ka tafi ka je ka auro kirista ko ba yahudiya. Kun gane ko? Ba wai ana kwaɗaitar da kai ba ne ba, ana nuna maka min babin na halacci. Shi yasa mala ya ce wa hakaza qala Mujahid wa Ikrama wa Sa'id bin Jubair. Kun gane ko? Wal Hasan al Basri wa Dahhak wa Zaid bin Aslam wa Rabi' bin Anas wa ghairihim. Dukkanin su wayannan manyan malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai masana littafin Allah suka ce, suka faɗi wannan magana kenan. Wa qila bal al muradu bidhalika al mushriku min ubad al-awthan, wato abin da ake nufi mataye mushrikai da waɗanda suke bautar gumaka. Kun gane ko? Amma ba a nufin me walam yurid ahlul kitab bil kulliya, Allah baya nufin Ahlul kitabi su ba za su shiga ba. Wal ma'ana qarib min wato min al awwal wallahu a'lam. Kenan abin da dai ake nufi duk waɗansu mushrikai Allah ya hana mataye mushrikai a aure su, amma idan ahlul kitab ce, ba Yahuda ce ko ba nasariya ce, babu laifi a aure ta, wato ya zamto an halatta a babi na halacci. Idan larura ta kama ka zama ƙasashen kafirai ko kuma inda kake ga wata maslaha ta sa, ko kana ganin cewa wannan kafira idan ka aure ta za ta iya wato ka janyo ta zuwa ga addinin musulunci, domin haka yana faruwa, to sai ka aure ta wato don ta shigo addinin musulunci. Amma Wato kada a yi ɗan kwali ya ja hula. Wani shi ya auri Kirista sai dai duka ta maima da shi sakaran musulmi kenan. Ko ba haka ba yadda yake faruwa yanzu? Eh? Wallahi ta saɓe shi ta kai shi coci ya fara mafarki da ya cewa ya ga bishara. Kun gane ko ana yi mai bishara. Kaga wannan shikenan. In an samu ƴaƴaye duka su bita. Kaga wannan kai tsaye zaka ce bai halatta ya aura ba. Domin maslahar da Allah ya sa wato mazaje su auri mataye min ahlul kitab dan ya jawo ta, domin namiji yana tasiri akan mace nan da nan. Ya karkato da ita ta fahimci addinin sa a cikin sauƙi, wato kuma har ma ya kasance ma bayan ita ta musulunta kuma ya janyo ƴan uwanta. Kaga wannan shine, kuma duk ƴaƴan da za su haifa su ma ne za su bi addinin musulunci. Kaga wannan an samu hikimar kenan. Amma lalataccen musulmi in ya zo ma ya maka fatawa ya ce maka yana so ya auri wato Kirista ko Banasara, ka san bai da wani ba nutsatse ba ne, ka ce mai a'a. Domin musulunci yana tafiya da maslaha. Kun gane ko? Akwai maslaha a cikin addini. Kai tsaye ka san halal ne, amma ka san wannan bai da imanin da zai iya ya abin da ake so, bal ma za a iya ribatar sai ya koma ruwa, ko mu ce ya koma wuta za mu ce ko? To kaga sai ka ki barin shi ya koma ga wato ya je ya yadda ya aure ta. Wallahu a'lam. Sai mu tafi zuwa ga ahkamin shari'a. A cikin wannan aya za mu tafi akan hukunce-hukunce guda biyu. Kun gane ko? Hukunci na farko da za mu lura a cikin wannan aya, ahkamu shar'iyya, awwalan al-hukm al-awwal, hal yajuzu nikahu kitabiyat? Mala ya ce shin yana halatta auren mataye waɗanda suke min ahlil kitab? Yace dalla qawluhu ta'ala, wannan faɗin Allah madaukakin sarki yayi nuni ala da cewa wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, cewa kada ku auri mataye mushrikai har sai sun yi imani. Wannan aya tana nuna ala hurmati nikahil majusiyat wal wathaniyat. Kun san majusiyat? Majusiyat su ne arna waɗanda ba su da addini ma gaba ɗaya. Arna waɗanda su ba su da wani abu da suke bauta ma, ba su ma yadda da komai ba Allah. Kun gane ko? To bai halatta ka aure su ba, da kuma waɗanda suka riƙi gumaka abin bauta, su ma duka sun shiga cikin mushrikai. Yace wa ammal kitabiyat fa yajuzu nikahu hunna. Amma kaga ahlul kitab, ba yahudiya ko ba nasariya, su wa'annan ya halatta aure su nikahun, wato aure, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki fi suratul ma'ida, a cikin suratul ma'ida Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab. Gane Allah subhanahu wataala ya halatta muku abincin su kenan, ba na ranar idin su ba, ba ranar da suke cewa an haifi Annabi Isa alaihi salam ko dan Allah ne ba, a'a, kawai dai balaguro ya kama ka, kaje ka tarar da masu abinci babu na musulmi, sai ka siya ka ci, ko suka baka sai ka ci. Amma ba na murna, ana murnar shirka ga Allah, kai ma a kawo maka lemo ka sha da abinci, wannan haramun ne, malamai sun haramta, ba zai shiga cikin wannan ba. Kun gane ko? To shine uhilla law wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, shine abin da Allah yake nufi. Wa ta'amukum hillul lahum, abin da ku kuka tunda nasu ya zama halal, kaga ai namu min babu. Kun gane ko? Su ma wani zubin suna so ka ci abincin sai su ce ai malam suka bawa yanka. Ka ji ba? To ai ko da malam ya yanka ya ce ne bismillah, wacce nufa aka yi? Bayan an yanka da sunan Allah, to kuma me aka nufa a yi? A ban Allah ko? Shi yasa da sai da lokacin Kiristanci sai su zo su ce ai sun kirawo wai malam ya yanka musu, wai dan musulmai su ci. To me aka nufa da ni? Ya kuɓuta yanzu wajen yankan, ko an ambaci sunan Allah, to kuma ai bai kuɓuta ba wajen makasudin yin abin. Murna ce za a yi ta shirka ga Allah. Gane ko? Inda ma a kawai haka ana zaune kalau suka ce a zo a yanka don musulmai su ci. Kun gane ko? To shine sai Allah ya ce kuma wal muhsanatu minal mu'minat, haka nan Kamammun mata daga cikin muminai su ma ya halatta ku aure su, wal muhsanatu minal ladina utul kitab, da kuma kamammun mata daga cikin ahlul kitab. Ai abin da ake nufi ai ghafilat min ahlil kitab, waɗanda ba sa zina. In aka ce mace ghafila, kamar wacce take rafkananniya kenan, bata damu ba, ba ma ta sani ba, ba ruwanta da maza. Kun gane ko? Irin wacce za a jefe ta ma a mata ƙazafi, amma kamanniya ce, shine ake nufi da gafilat, kamammu kenan. Kun gane ko? Wa hadha qawl jamhur ulama, wannan kuma shine ra'ayi na jumhurin malamai tun daga cikin sahabbai da tabi'ai. Wa bihi qala al-a'immatul arba, kuma shine malaman mu gabaki ɗaya guda huɗu mu'tabarai na mazhaba duk sun tafi akai: Malik, Shafi'i, Abu Hanifa wa Ahmad bin Hanbal, duka sun tafi akan wannan wato ra'ayi. Abu na gaba shine wa dhahaba Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda ya tafi akan ila tahrimun nikahin kitabiyat. Kun gane ko? Ya tafi akan wato haramci dangane da auren wacce take ahlul kitab. Me yasa ya tafi akan haramcin? Ba dan ya saba ma aya ba. Za ku ji dalilansa da yake sa. Yace wa kana idza su'ila, Abdullahi dan Umar ya kasance idan an tambaye shi an nikahin rajul nasraniyya aw yahudiyya, idan aka tambaye Abdullahi dan Umar cewa ya halatta a auri banasariya ko kuma wato bayahudiya, me yake ba da amsa? Qala, sai ce harrama Allah ta'ala al-mushrikata 'ala al-muslimin. Allah ya haramta auren wato mushrikai ga musulmai, domin shi yana ɗaukan su suna yin shirka su ma. Kun gane ko? Wala a'rifu shay'an, ga hujjarsa ya ce ban san wani abu ba min al-ishraq al-a'zam, wanda yake shirka mafi girma, min an taqula al-mar'a, cewa mace ta ce rabbuha Isa, ubangijinta shine Annabi Isa. Yace bai san wata shirkar da tafi wannan ba. Kun gane ko? Shi makasudin sa kenan. Sai ya ce au abdun min ibadillahi, kun gane ko? Au abdun min ibadillahi ta'ala. Shi ko Annabi Isa ai bawa ne daga cikin bayin Allah maɗaukaki, ba Allah ba ne ba, kuma ba dan Allah ba ne. Kenan wannan abun shi yasa muka ce a wancan magana, muka ce asali a cikin addinin su babu shirka zuwa yayi. Akwai wanda ake ce ma Bolis. Kun gane ko? Idan kuna karanta abin da ya shafi Bible da kuma muqaranatul adiyan, za ku ga irin waɗannan. Shi wannan Bolis shine da ya shigo ya kawo aqidat tathlith, aqidar Allah ɗayan uku, Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah, ko kuma Allah Allah Isa Allah Ruhi mai tsarki. Duka dai shirmansu ya haramta musu yin kaciya. Kun gane ko? Duka wannan Bolis shi ya zo da bidiyoyi a cikin kiristancin ya ƙara dagula shi. Banda wannan, Mala ya ce wa ila hadha dhahaba imamiyya. Wannan ƙaulin na Abdullahi dan Umar, Shi'a imamiyya al-ithna ashariya, irin ta ce wacce take a ƙasar Iran a yanzu, Rafida kenan. Allah ya wato ya tsare mu daga sharrin su, wanda za su shirye a cikin su Allah ya shirye su, wanda ba za su shirye ba kuma Allah ya nesantar da su daga al'ummar musulmi. Wa'annan daga cikin su ma sun tafi akan wannan ra'ayi. Kun gane ko? Wa ba'd Zaidiyya, da kuma wasu daga cikin ƴan shi'a da ake kira Zaidiyya. Akwai shi'a Zaidiyya, ita ce a ɓangaren wato ƙasar Yaman. Su wa'annan ba shi'a bace ba wacce take kafirta sahabbai ko zagin sahabbai. Su kawai suna tafdilul Ali bil khilafa. Akwai babban malami Imam San'ani da littafin sharhi Subul Salam sharhi Bulughul Maram, shi ma yana cikin wannan aqida ta Shi'a Zaidiyya. Kaga malaman suna karanta littafin shi. Zai wahala ka ga masallaci da ba a karanta Bulughul Maram ba kuma Shine dai sharhin da ake amfani da shi na Subulus Salam, duk da sauran wasu malamai sun yi wa Subul, amma kaga Allah ya sa wa Subulus Salam albarka. To shi ma yana cikin Shi'a Zaidiyya, su kawai suna ganin khalifanci ba Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali ya fi dacewa da shi, amma ba sa zagin sahabbai ko su kafirta su. Waja'alu ayatul ma'idata mansuka, wa'annan duka da su Shi'a Imamiyya wacce take mara kyau da kuma su Shi'a Zaidiyya sun tafi akan cewa aya ta cikin suratul Ma'ida ta an shafe ta ne, ta an shafe ta ne. Kuma bayani ya gabata, muka ce aya ta cikin suratul Ma'ida ita ce ta zo bayan aya ta cikin suratul abin nan wannan da muka karanta cikin suratul Baqara. Kenan kaga maganar su akwai rauni. Ga hujja ta jumhur, hujjatul jumhur. Sun kafa hujja su jumhur bi anna lafzul mushrikat la yatanawalu ahlul kitab li qawlihi ta'ala. Kalma ta mushrikat, mushrikai, Yahudawa ba za su shiga ciki ba, ko kuma waɗanda aka baiwa littafi ba za su shiga ciki ba, domin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, ba komai ba daga cikin waɗanda suka kafirce daga cikin min ahli kitabi, daga cikin waɗanda aka baiwa littafi, walal mushrikin, da kuma waɗanda suke mushrikai. Kaga da duka abu ɗaya ne, Allah ba zai ce ahli kitabi kuma ya ce walal mushrikin ba. Sai ya ce wa qawluhu, da kuma faɗin Allah Maɗaukakin sarki, lam yakunil ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin, wato ba su kasance ba wato waɗanda suka kafirce daga cikin ahlul kitab da kuma mushrikai. Kaga an ƙara bambancewa. Sai mala ya ce faqad adafa al mushrikina ala ahlul kitab, Allah ya yi adafin mushrikai da kuma ahlul kitab. Yace wal aqfu, shi ko aqafi, kun gane ko, yaqtadi al mughayara, yana me hukuntar da me cewa ba ɗaya suke ba, akwai bambanci tsakanin mushrikai da ahlul kitab. Shi yasa Allah ya bayyana cewa mushrikai kuma ya bayyana ahlul kitab. Daga cikin dalilai na jumhur, jumhur sun ƙara cewa wastadallu bima ruya an salafi min ibahati ziwaj bil kitabiyat, wato magabata na ƙwarai sun halatta wato aure waɗanda suke, in aka ce magabata na ƙwarai ana nufin sahabbai, kun gane ko? Tun daga sahabbai, wato sun halatta, bayan Allah ya halatta to su ma sun halatta ne auren ahli kitab. Faqad qala Qatada, Imamu Qatada ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ne, fi tafsiri aya, ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya ce innal murada bil mushrikat, abin da aya take nufi da mushrikai, ya ce mushrikatul arab, shi ce mushrikan larabawa, domin su ba su da wani abu da suke bauta sai gumaka. Kun gane ko? Allati laysa lahunna kitabu yaqra'unahu, wa inda ba su da wani littafi da suke karantawa. Kun gane ko? Wa an Hammad, sannan dukkan dai jumhur suna ta ba da dalilan su cewa Hammad shi ma ɗaya daga cikin malaman tafsiri, qala, ya ce sa'altu Ibrahim, yana Ibrahim an-Nakhai, an tambayi Ibrahim an-Nakhai, shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ne, an me an tazwij al-yahudiyya wan nasraniyya, dangane da auren wato ba yahudiya da kuma nasara. Kun gane ko? A auri ba yahudiya da ba nasariya. Qala, sai ce la ba'asa, babu laifi. Kun gane ko? Babu, la ba'asa bihi, babu laifi a auri ba yahudiya ko ba nasariya. Fa qultu, sai shi mai tambaya yake cewa, shi Ibrahim kenan ko kuma Hammad yake cewa, alaysa Allahu ta'ala yaqul, cewa ba ashe Allah maɗaukaki ba yana cewa ba, wala tankihul mushrikat. Kun gane ko? Kada ku auri mataye mushrikai, wala tunkihul mushrikat, kada ku auri mataye mushrikai. Faqala, sai Ibrahim ya ce, inna ma tilkal majusiyat, wa'annan da aka ce mushrikai ana nufin majusiyat, masu wa'anda ba su da addini, wa ahlul awthan, da kuma wa'anda suke bautan gumaka, su ake nufi.
Kun gane ko? Dalili na gaba, wa qalu, suka ce, su dai suka ce la yajuzu an takuna ayatul baqara nasikhatun lil ma'ida, ba zai halatta ba wato aya ta baqara ta shafe ayar ma'ida, li'anna al-baqara min awwal ma nazalat bil Madina, domin baqara tana cikin ayoyi na farko da suka sauka a Madina, wal ma'idatu min akhir ma nazala, ita ko suratul ma'ida tana cikin ayoyi na ƙarshe da suka sauka a Madina, bal ma aya ta ƙarshe da ta sauka a cikin Alƙur'ani, ayatul ma'ida shine al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To kaga idan kana bin ka'idoji na ilimi a hankula sai ka warware wato iskali. Mala ya ce wal qa'ida, ita ko ƙa'ida tana cewa annal muta'akhir, wanda ya zo a ƙarshe, yansaku al-mutaqaddim, shi yake shafe wanda ya gabata. Wanda ya zo a ƙarshe shine zai shafe wanda ya gabata. Wala ya ce la akas, amma ba akasi ba. Ba za a taɓa cewa wanda ya zo a farko shi ya shafe wanda ya zo da ƙarshe ba, a sai dai a ce wanda ya zo da ƙarshe shi ya shafe wanda ya zo a farko. To kaga ayar mu ita ce ta zo a ƙarshe, afwan, ayar ma'ida ita ta zo a ƙarshe kenan, kaga ba ta babu wani ishikali kenan. Mushrikai in ahlul kitab ba sa wato ba mushrikai ba ne ba, to za a aure su. Waɗanda suke kuma mushrikai ba za a aure su ba na daga cikin mata. Wannan shi. Sannan malam ya kawo wata ƙabiya yake cewa sun ƙara kafa hujja da cewa Huzaifa ya auri ba Yahuda. Mun gane ko? Sai ce fakataba ilaihi Umar, sai Sayyidina Umar ya rubuta masa wasiƙa cewa ya rabu da ita wannan ba Yahuda, shi Huzaifa da ya auri ba Yahuda, Sayyidina Umar ya ce je ya rabu da ita. Mun gane ko? Sai Huzaifa ya ce wa Sayyidina Umar, shi ma ya rubuta masa ya ce kana nufin ka haramta aure ba Yahuda? Sai Umar ya ce ba na ni ban ba ina nufin in haramta maka ba, sai dai ina tsoron wato wasuwasi, ina tsoron wato abin da zai je ya kai ya kawo, wato dangane da mutane in sun ga ka aikata sai su zata abin koyi ne, domin kana cikin manyan sahabbai. In su ka auri bai Yahuda, kowa sai ya koma auren wato ya ƙyale ƴaƴan musulmai. Maslaha ce Umar yasa ya ce ya rabu da ita saboda kan musulmai, domin ba Hausa suna cewa da na gaba kake ganin zurfin, in babba ya riga ya aikata abu kamar yana nuna na baya su ma su zo su aikata. Kun gane ko? Fadalla ala anna Umar fa'ala hadha min babil hiyata, sai ya nuni a bisa Umar yayi haka ne a babi na wato shamakancewa ko kuma hazar, wato kiyayewa, shine hiyata, babi na kiyayewa. Kun gane ko? Li'annahu harrama nikah, domin shi ya haramta auren nikahul kitabiyat ba dan wai yana so ya saba ma Allah ba, dan kada a ɗauke shi a matsayin abun koyi ko mutane su ƙyale mataye musulmai su je su ta auren wato ahlul kitab. Sannan suka ƙara ba da wato dalili, duka dalilan jumhur, da hadisin nan wanda Abdurrahman bin Auf ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annahu qala fil majus, annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dangane da wato mataye majusai. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuna iya ku yi mu'amala da su amma banda auren matansu. Kun gane ko? Manzo Allah ya ce banda auren matansu kuma banda cin wato yankansu. Su mushrikai kenan, ba ahlul kitab ba, mushrikai. Kun gane ko? Banda cin wato yankansu kuma banda auren matansu. Sai ya ce falau lam yakun nikahu nisa'uhum ja'izan lam yakun li dhikrihi fa'ida. Kun gane ko? Kenan da ya kasance auren mushrikai mata ya halatta, to da ba za a ambaci cewa wato a ambace shi ba. Kenan akwai fa'ida barin auren nasu yana da fa'ida don kan mutum ya afka, wato shi yasa Allah ya yi bayanin sa. Sannan sai ya kawo magana ta Imam Tabari, Sheikhul Mufassirin. Kun gane ko?
Bayan waɗannan maganganu sun gabata da fassarori na malamai, to shi ma Imamul wato Tabari ya kawo bayan ya tabbatar da dukkanin waɗannan maganganu, kun gane ko? Sai yake cewa kuma haƙiƙa an samu hadisi wa qad ruwiya an Umar annahu qal, cewa Umar ya ce al-muslimu yatazawwaju nasraniyan. Ka gani kenan baya haramtawa, musulmi yana iya auri ba nasariya, kun gane ko? Sai ya ce wala yatazawwaju amma nasrani muslima, amma ba nasara ba zai auri musulma ba, kun gane ko? Wa inna ma zakarahu Umar li Talha wa li Hudhaifa nikahu nasraniyya ko yahudiyya wa nasraniyya hadaran. Abin da yasa Sayyidina Umar ya hana Huzaifa, kun gane ko, da Talha auren wato banasariya, ya ce ba dan komai ba ne Sayyidina Umar ya hana su sai dan wato hazar, dan tsoratarwa da wato kare wato fitina, kun gane ko? Yace saboda haka min an yaqtadi bihima, dan ka ayi koyi da su, kun gane ko? Kada mutane su dinga koyi da su fi zalika, kun gane ko? Daga nan sai mutane su fayaz, ya ce fayazhudu fil muslimat, kun gane ko? Fazahidu fil muslimat, sai su kaurace wa mata, su guje wa mata na musulmai, su daina auren su, su koma auren mataye wato na Yahudawa da Nasara. Aw li ghairi zalika min ma'ani, ko saboda dai waɗansu dalilai da yawa da yasa wato ya hana su su aura. Fa amara bihima takhalliyatihima, sai ya sa su bar ba nasariya, su bar ba majusiya, kar su aura, kada mutane su dinga koyi da su. Malam ya ce aqul, Ali Sabuni ya ce ni kuma ina cewa rahimallahu Umar, Allah ya yi wa Umar rahma, faqad kana yanzuru ila al-maslaha, ila maslahati al-muslimin. Sayyidina Umar yana duba maslaha ce ta musulmai, kun gane ko? Sai ya ce shi yasa wa yasusuhum bin nazr, shi ko Sayyidina Umar yana yin siyasa, yana jagoranta, kun ji kalmar siyasa ko? Wa yasusuhum, yana siyasanta su, yana jagorantar musulmai da me? Maslaha, wal maslahatu, kun gane ko? Yace wa ah, ya ce wa ahbu wa ahbu, afan, ya ce wa nahnu ahtaj ko ahad, wa nahnu nahtaju akthar mimma yaf'al Umar fi zamanina haza. Wato mu muka fi buƙatuwa da wannan wato maslaha, mu ƙyale auren mataye kafirai fiye da lokacin Sayyidina Umar, kun gane ko? Yace mu muka fi buƙatuwa zuwa mithlu hadhihi siyasa, zuwa ga wannan jagoranci, mu samu shugaban da zai hana mu wato auren wato mataye Yahudawa da kuma Nasara. Yace mu muka fi buƙatuwa da wannan. Ku duba tun lokacin da wato karnin nan da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum, wannan fa wanda manzo Allah ya tsarkake shi ce shi ya fi alkhairi. To mu yanzu karni nawa muka biyo bayan sa, amma yanzu sai ka ji wani ya dage ya je ya aure, kuma mafiya yawan su wallahi masu zuwa su auro nasaraniya ɗin nan ko kuma majusiya din, afwan, ko yahudiya din, yawanci rinjaye suke a kansu. Kuma ma yawancin su ba su ma da addini, wani bai san ma ya zai yi addinin sa ba, ya je ya auro wato kirista ko ya auro wato ba Yahuda, ya kake gani? Kwama cala ke. Kun gani bai ma san ya zai shi ya jawo ta zuwa ga addinin sa, sai ita ta jawo, ko kuma alal aqall ba shi in ya tsira da lalataccen wato musulmi ne dai gaba gurbi, ba ma musulmin kirki ba, to in shi ya tsira bai yi ridda ba, ‘ya'yan da za a haifa babu wanda zai bi shi, sai ga duka matayen suke bi. Ta kai su can gurin bautar ‘yan kirista ce, ta tafi da su iglis a ta bauta wato abin da suke bautata. Kun gane ko? In kuma na ba Yahuda ce, ta tafi da shi can gurin bautar Yahudawa, Kaga wannan babu riba a cikin auren, ko ba haka ba? Ba maslaha a ciki. Wace maslaha ce? Yasa idan wani ya zo kawai ya same ka ce yana so ya je a auri Kirista ko ba Yahuda, in baka yarda da imaninsa wallahi ka ce kai ya je ya aura, ka ce masa kai da ya je ya aura, domin akwai maslaha a cikin sha'anin addini. Hukunci na ƙarshe wanda za mu yi ƙoƙari mu taƙaice shi a gurguje don mu samu mu taƙaice kan karatun namu ya kai awa, shine al-hukmu Thani: man humul mushrikun alladhina yuharrimu tazwijuhum. Su wane mushrikai ne aka haramta, wato a su waye mushrikan da aka haramta a aura musu mata musulmai? Mala ya ce wannan aya ta wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu ala hurimatu tazwijil mushrik bil muslima. Wannan aya tana nuni kada mushriki ya auri mace musulma. Mun gane ko? Wal muradu bi shirk, ya ce huna abin da ake nufi da shirka a nan shine kullu ko kuma mushrik, kullu kafir la yadinu bi dinil islam, dukkanin kafirin da baya addini da musulunci, domin Allah ya ce inna dina inda Allahil islam, yana ya shiga cikin wannan. Fa yashmalu alwathani, zai wato ƙunshi wathani. Anan ba a cewa kawai sai mushriki, a'a, duk kafiri ya shiga ciki. Yana ya ƙunshi alwathani, mai bautar gumaka. Kun gane ko? Wal majusi, da wanda bai da addini, arni, bai ma da abin da yake bautatawa. Wal Yahudi, da kuma ba Yahudi, wal nasrani, da kuma ba nasare, wal murtaddi anil islam, da wanda ya ridde ba addinin musulunci duka. In ma kan in yana ma tare da ya musulma sai ya ridda, raba auren ake. Daga mutum ya bar addinin musulunci yana tare da mace da suna musulmai, to wannan kafircin nashi ya raba masa aure. Kun gane ko? Fa kullu haula'i, dukkanin wa'annan, kun gane ko, haramun ne a aura su, wato a bari a aura musu musulma. Wal illa fi zalika, domin illa a cikin wannan, ku riƙe ka'ida da kyau, ga ta zan karanto. Kun gane ko? Wal illatu fi zalika anna al Islama, cewa lalle shi musulunci ya'lu wa la yu'la alayhi. Al islam ya'lu wa la yu'la alayhi. Musulunci shi yake ɗaukaka, shine a sama, ba a zama wani abu kafirci ya zamto a saman musulunci. Lokacin da kuka bar ƴarku musulma ta auri kafiri, waye zai zama a sama? Shine namiji ne a sama. Allah kuma bai tsara wato kafiri ya zamto a saman musulmi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Daga kaga musulmi ya zamto a ƙasan abin nan, a ƙasan kafiri, to wallahi ba haka aka so ba. Mun gane ko?
Na'am.
Kaskanci ne. Za ku ga ko ta ina izza, Allah ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina
المنافقين المنافقين لا.
walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ko ba haka ba? Izza tana ga Allah ga mu'minai, tana izza tana ga Allah da manzon Allah, kuma tana ga mu'minai. Kenan bai halatta musulmi ya zanto kasan kafiri ba. Sannan kuma ku duba hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tabda'u al-yahudu bin nasara wa la tabda'u yahudu bin nasara bisalam, ko la tabda'u yahudu wala nasara bisalam, kada ku fara yi mai yahudu da nasara sallama, ko ku musulmai yake magana akan ku. Fa idza laqitum fi tariq, idan kun haɗu da su akan hanya, fattaruhu ila adyaqi, ku tura su gefanta. Kenan kada ka ba su kai, maimakon ka matsa wa kafiri ya wuce, a dole shine zai matsa ka wuce, saboda izzar da kake, ɗaukakar da kake da ita ta musulunci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga wannan shine al-islam ya'lu wa la yu'la alayhi. Dan musulunci shike da yake a sama, ba wani abu da yake sama da musulunci. Fal muslim, domin shi musulmi, an ya tazawwaj bil yahudiyya, yana iya auren ba Yahuda aw nasraniya ko ba nasariya, wa laysa lil Yahudi aw nasrani an yatazawwaja bil muslima. Shi ko ba Yahudi ko ba nasari bai halatta ya auri musulma ba. Wa qad bayyana al bari azza wa jalla sababu bi qawlihi, wato sababin Allah maɗaukaki ya faɗi sababin da yasa haka. Ulaika yad'una ila an-nar, shine sababu. In kafir ya ce dan me za a yi haka, suka ce ulaika yad'una ila an-nar.
Shine sababin da Allah ya, domin wayancan suna kiran ku zuwa ga wuta. Domin me? Ga hujja ta gaba in ma bai fahimci haka ba. Kun gane ko? Ayyad'u ila al-kufr alladhi huwa sababu dukhul nar jahannam. Yana kiran ka zuwa ga kafircin da shine sababin shiga wutar jahannama. Kun gane ko? Bari mu taƙaice a taƙaice. Idan ya ƙara ce maka ma ne, sai ka ce duk musulmi ya yi imani da Annabi Isa, ya yi imani da Annabi Musa alaihi salam, ko ba haka ba? Ya yi imani da littafin Injila da Attaura, ko ba haka ba ne ba? Mu a cikin imaninmu ma in baka yarda da waɗannan ba kafiri ne. In ka yarda da komai baka yarda da Injila ko Attaura ko Annabi Isa ko Annabi Musa, ka zama musulmi? Baka zama musulmi ba. Sai ka yarda da cikin rukunan imaninmu guda shida wannan yana ciki ko? To sufa kaga kenan mu muke da haƙƙi tunda mun yi imani da annabin da suka yarda da shi, mun yi imani da littafin da aka saukan musu, duk da wanda suka yin aiki da shi sun canza shi. To kaga mu muke da haƙƙi a kansu, su ko ba su yarda da manzon mu ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su yarda da littafin da aka saukan masa ba. Kaga mu ne muka fi su zama aula da ma'auri nasu wanda muke za mu iko da su, su ba su da ikon haka domin ba su yarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A sannan malam ya kawo cewa idan aka bar kafiri ya auri mace musulma zai wulaƙanta mata addini ko ya yi ƙoƙarin wato hana ta ta yi addininta, ko kuma har ma ya yi ƙoƙarin ya kafirtar da ita. Kaga ko wannan wato ƙasƙanci. Sannan suka ce, malam ya ce a shi mutum wato wanda yake ganin kamar in an hana shi ya auri musulma kamar an tauye shi, bayan an kawo masa wannan duka dalilan, to sai a ce in dai yana so shi ma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai in dai ya yarda ya imani shikenan shi ma ya zo ya aura, ko ba haka abin ba jinsi ba ne ba. Kun gane ko? Sai malam ya kawo mana wata kissa, yake cewa wani ɗalibi wanda ba musulmi ba kafiri ya tambaye shi, kun gane ko, a cikin wani darasinsa da ya karantar a cikin Madinatu Halab. Halab tana cikin yankin wajen Turkiya, kun gane ko? Ya tambaye shi cewa me ya sa musulunci yayi wannan kashin. Shi yana nufin ya kawo hari ga musulunci. Ya za a musulunci yayi haka? Sai ya ce to ai mu mun yarda da wato Annabi Isa da littafin ku Injila, to idan kai ma kana so ka auri musulma ga ƙofa, kai imani da annabinmu, kai imani da littafinmu, nuzawwijuka min banatina, sai mu aura maka daga ƴaƴanmu wanda kake so, kai wannan. Mun gane ko? To sai ya ce amma ba ta'assubanci ba ne, ba san kai ba ne musulunci ya haka. A musulunci ya yi haka ne saboda ku mu matanmu musulmai sun yarda da annabinku, sun yarda da littafin, kai ma kai haka. Kaga ya so ya yi wa musulunci suka, amma me fa buhita allazi kafar. To a nan ya kamata duk da dai da za mu fahimta a cikin abubuwan da ayoyin suke karantarwa, na farko dai haramcin auren wato mushrik, auren namiji ya auri mushrika, ko ba haka ba, ko mai bautar gumaka. Sannan haramcin waliyai su aurar da 'ya'yansu akan kafiri kowane iri ne, kun gane ko? Sannan kuma halacci, kun gane ko, a auri ba yahudiya ko ba nasariya, kun gane ko? Amma idza lam yakhsha darar, idan babu wato tsoro, ba a ji tsoron wani abu da zai biyo baya ba na matsala a cikin addinin wanda zai aura ko kuma a bisa 'ya'yan da za a samu. Sannan kuma at-tafawut bainan nasi bil amali salih, samun tserereniya tsakanin bayi wajen aikin alkhairi. Mutane suna samun su yi fintanka wani ya wuce wani da aiki na gari bayan duk sun zama muminai. To imani kuma yana aiki na gari yana sa wani ya fi wani, kun gane ko? Ta hanyar bayan dukan muminai ne. Shi yasa Allah ya ce fali'amatin ko da yake larabcinsa ne ka yana nufin dai yana so ya kawo da Allah ya ce fala'amatin mu'minatin, kun gane ko? To shi ma sai ya ce fala'amatin mu'minatin afdal min hurratin mushrika. Kaga baiwa mu'mina ita tafi falala akan wacce take 'Ya mushrika. Sannan abu na ƙarshe da za mu lura a cikin wannan ayoyin, su fa mushrikai suna ƙoƙari wajen su kafirtar da mumini, su sa shi ya bar Allah. Shi yasa fala yalika an yaftarna biha, bai halatta ba ka ba da ƴarka ga kafiri, wato da niyyar cewa wai ya kama zuciyarta. Akwai wani da aka zo aka ce mana gashi can ya bar ƴarsa za ta auri kafiri, da aka yi mai magana sai ya ce wai wallahi zuciyarta ce ta kamu da shi. To ka je ka faɗa a Allah kuwa zuciyarta ta kamu da shi. Allah ya haramta abu ka ce zuciyarta. Yadda Allah subhanahu wataala ya ɗora maka biyayya ga Allah cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum wa qudaha an-nas wal hijara ko alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. A yi haƙuri tunda yau ranar ƙarshe ne, ko da tambayoyi guda uku sai mu amsa, sai kuma Allah ya kai mu bayan Ramadan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da muka karanta wanda yake na daidai, ya kuma yafe mana kurakuranmu, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan ƙasa tamu Allah subhanahu wataala ya kare ta daga duk sharrin masu sharri, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, da kuma sauran garuruka na musulmai. Allah subhanahu wataala ya kai mu Ramadan muna masu imani da lafiya da aikin alkhairi, ya sa muna daga cikin wanda Allah zai gafartawa, ya tausaya wa, ya musu rahama, ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.